To tambayar mu ta farko a yau take cewa, malami, ne hukuncin yin azumi ranar Arfa idan ya faɗo a ranar Asabar?
To malamai sun yi saɓani, mafiya yawan malamai na mazhabobi duka sun tafi akan halaccin yinsa, cewa babu komai. Ita ranar Asabar akwai hadisin Abdullahi bin Busr da ya ruwaito shi daga 'yar uwarsa Samma bint Busr, wadda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tasumu yawm as-sabt illa fi ma furida alaikum, in lam yajid ahadukum illa inabatan aw liha'a shajaratin falyamdaghu. Kada ku yi azumi ranar Asabar sai wanda yake na farilla. Idan ɗayan kuma ya rasa abin da zai karya azuminsa da shi ko da ya ɗauka sai inabi ƙwara ɗaya ko kuma wani abin nan a ɓawon wata itaciya, to ya tauna wannan ɓawon itaciya don ya karya azuminsa. To wasu daga cikin malamai 'yan kaɗan suke ganin cewa wani hadisi ya nuna cewa babu wani azumi da za a iya yi a ranar Asabar ko in ba na farilla ba. Duk wani azumin da bai zama na farilla ba to bai halatta a yi shi a ranar Asabar ba. Wasu daga cikin malamai suka yi magana akan hadisin, da dama daga cikin magabata suna raunana hadisin, da cewa hadisi ne mai rauni. Daga cikin waɗanda suka raunana hadisin akwai Imamu Zuhri, wanda yake cewa an tambaye shi game da hadisin ya ce haza hadithun himsi. To hadisin mutanen Hims, Hims ƙasar cikin ƙasar Syria, wanda yanzu wasu tura suke ce Homs. Ma'ana yana nuna cewa wani hadisi ne da ba a san shi ba sai a gurinsu. Shi mutumin Madina ne, amma kuma yana yawan kai kawo zuwa Sham, shi Zuhri, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Har ma a wani guri yake cewa ma ziltu lahu katiban hatta ra'aytuhu intashar. Na daɗe ina ɓoye hadisin nan. Ko kuma al-Auza'i ne yake cewa ma ziltu lahu katiban hatta ra'aytuhu intashar. Na daɗe ina ɓoye mutane hadisin nan kada a ji shi a ɗauka fahimci shi ba daidai ba, sai da gashi kuma na ga yaya zo ya yaɗu, wanda yake nuna cewa ba hadisi ba ne a gurinsa da yake karɓaɓɓe da za a aiki da shi. Hakanan Abu Dawud cikin sunan ba ya kawo shi yake cewa haza hadisin muttarib, hadisi ne wanda yake sinadinsa yana da saɓani da yawa a ciki. Hakanan Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi na farko, shekarni na biyu, shi ma haka ya ce yana aka ce yana gujewa hadisin, kana yattaqi, kana Yahya ibn Sa'id yattaqi, yana guje masa. Imam Malik yana cewa hadha hadithun kadhib, kadhib yana nufin khata, hadisi ne na kuskure, ba daidai ba ne. Haka za mu samu malamai da yawa waɗanda daɗaɗɗu waɗanda suka yi zurfi a harkar hadisi sai magana akan hadisin. Amma da haka wasu daga cikin malamai daga baya-baya kamar Ibn Hibban, Ibn Khuzaima sun inganta hadisin, sun inganta shi. To sai da haka duk da an inganta shi, wasu malamai suka ce abin da ake nufi mutumin da zai yi azumi don girmama Asabar din, wato ya azumi don girmama Asabar din, saboda ranar Asabar rana ce da Yahudawa suke girmama ta. To ranar da Yahudawa suke girmamawa, ya kamata shi musulmi shi ma a same shi yana girmama wannan ranar ba. Wanda aka sani yana daga cikin manya-manyan ka'idoji na musulunci saba ma waɗanda suke ba musulmi ba a cikin abin da suka keɓanta da shi. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kwaikwaye su wajen girmama wannan ranar. Haka sai malamai suka ce to abin da aka hana shine keɓance ta da azumi, dan ita ranar kanta tana ranar Asabar, to bara a yi azumi a ciki, sai a keɓance ta da ita da azumin. Suka ce to wannan shine aka hana. Amma idan wani azumi ne zai faɗo cikinta wanda ba dan ita da ake yin shi ba sai dan wata dalili, ba dan tana ba dai ranar Asabar ba, suka ce babu wani abu da zai hana a yi. Kamar yanzu wannan azumin Arfa da ya faɗo ranar Asabar, kaga ba wai za a azumci wannan ranar ba ne saboda tana Asabar, za a yi azumta ne saboda tana yau Arafa. Don haka Annabi ya kira azumin masu yamu yau Arafa, an azumin ranar Arfa. To haka azumin saboda ya zama ranar Arfa ce ba ranar Asabar ba. Don Haka kowace rana ta zama ranar Arfa za a yi wannan azumi ba don ita ranar ba. Ka ce to wannan kaga azumi ne ranar Arfa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da azumin muka na nafilfilu daban-daban, da kuma ji inda ya keɓance wannan ranar bai ce in azumin ya faɗo ciki kakkai. Kamar sitti Shawwal, Annabi yake cewa man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal fa kana ka siyamid dahr. Wanda ya azumci Ramadan sannan ya yi azumi shida a Shawwal, kamar ya azumci shekarar ne. A nan yana yi wa Asabar ta shigo ciki, Annabi ya ce amma ku tsallake Asabar ba. Kaga ya nuna kenan ko da Asabar din a ciki babu komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu siyami siyamu Daud, afdalu siyami ba'da Ramadan siyamu Daud, yasumu yawman wa yaftiru yawman. Azumin da yafi kowanne bayan azumin Ramadan shine azumin Annabi Dawud, ya yi azumi yau gobe sha. To kaga idan har Annabi ya faɗi haka, ai zai iya faɗowa cikin ranar Asabar, amma Annabi bai togaciya ba. Yanzu mutumin da ya ake siyamu Dawud ya yi ranar Alhamis, haka zai sha ranar Juma'a, zai tashi ranar Asabar da azumi. Wannan shine siyamu Dawud. Idan ya tsallake biyu to ya saba wa siyamu Dawud. To Annabi bai ce in ya zo ranar Asabar ba ka tsallake, bai faɗi haka ba, wanda yake nuna cewa idan azumtar ranar za ka yi saboda wani dalili ba don tana Asabar ba, babu komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gurin ɗaya daga cikin matansa ya same tana azumi ranar Juma'a. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Annabi ya shiga wajen ɗaya daga cikin matansa tana azumi ranar Juma'a, yake tambaye ta, kin yi azumi jiya, wato Alhamis? Ta ce a'a. Ya ce to za ki yi gobe? Ta ce a'a. Ya ce to ki aje azuminki, fa afdiri idan. Kaga da ya ce kin yi azumi a sumti ams, jiya kin yi azumi? Ta ce a'a, jiya Alhamis. Ya ce a tasumina gadan, gobe za ki yi azumi, gobe Asabar. Amma Annabi yana tambaye ta za ta yi? Ta ce a. Ya ce to ki aje azumin ki. Ma'ana da za ta yi ta hada Juma'a da Asabar babu wani abu. Kaga Annabi da sai ya ce kuma gashi gobe Asabar na hana azumi, to ya kenan? Sai ya tambaye ta inda za ta yi. Shi yasa a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tasumu yawm al-jum'ati illa bi yawmin qablahu aw yawmin ba'dahu. Kada ku azumci a Juma'a ita kadai, sai kun hada ta da yinin da yake gabaninta ko kuma da yinin da yake bayanta. Yinin da yake gabanin Juma'a shine yinin Alhamis, yinin da yake bayan Juma'a na Juma'a kuma shine yin Asabar. Duk waɗannan hadisai da wasunsu suna nuna cewa a ko da hadisin ya inganta, ya kamata a yi masa fahimta daban da yadda a wasu suka fahimce shi. Daga cikin waɗanda suka inganta hadisin akwai Imam Ahmad ibn Hanbal, ya inganta hadisin, amma shi ya fahimce shi ne ana nufin keɓance Asabar ɗin don ita, don girmama ta. Amma in ba don wannan ba, shi ba bai hana ba. Hakanan daga cikin wanda suka fahimci irin wannan fahimta akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai almajirinsa Ibn Qayyim, da yawa daga cikin malamai. Ɗan kaɗan ne waɗanda aka samu sun saba ma wannan fahimta, kuma wannan fahimta ta waɗannan malamai mafi yawa ita ce fahimtar da take daidai, kuma ita ce take da dalilai masu yawan gaske da suke tabbatar da ita.